Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ke muku. Zancen kama Prime Minister, tsohon Prime Minister ƙasar Mali, wasu na alakanta shi da zancen juyin mulki nan ko tarzoman da aka so aka yi, muka ga an kakkama wasu manyan sojawa da ma wani ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa. Da kuma neman gyaran intanet, musamman ma harkar intanet da duka 'yan ƙasa suke kuka a Niger. Mun gani ministan na communication yana ɗaukan wasu matakai wanda insha Allah bayan wani lokaci zan mu samu intanet mai sauƙi kuma mai araha. Sannan kuma harkokin gidan jarida, gidan jaridan DW da suka ci gaba da munafunci ƙasashe namu na AES. To DW kamanta kamar su RFI, kamanta kamar su BBC, kamanta kamar yawancin gidaje ko kuma jaridun Turawa, wanda mutanenmu ne, Hausawanmu ne suke aiki a cikinsu, amma suna bin propagandan ƙasashen Turawa. DW ta hido wani rahoto a bisa kan ƙasar Mali, wanda suka yi magana shekara 5 na Assimi Goita, wai suka ce shekara 5 amma tsaro sai ƙara taɓarɓarcewa yake a ƙasar Mali. Cikin bayani har suka yi maganan wai wani babban masani da yake zaune a ƙasar London da wani kuma da yake zaune a Mali, na cewa gyara a Mali nan na tsaro wahala zai yi, 'yan ta'adda sai ci gaba suke da ta'addanci a Mali da ma ƙasashen kusa, Burkina da Mali, na cewa 'yan ƙasa sai wahala suke, na ce ma hukuma ta rasa ma ya ne za ta yi don ta shawo kan wannan ta'addanci. DW, kun sani tabbacin cewa wannan rahoton da kuka hido rahoton ƙarya ne. Mali kafin zuwan wa'annan sojawan kashi kusan 70 zuwa 80 a hannun 'yan ta'adda yake, hamma da kun san da cewa shahararren garin nan Tombouctou da Kidal suna hannun masu san araba ƙasar Mali. Mali ta kusa rabuwa, sauran ɗan kaɗan abin da ya mata saura, amma da wa'annan sojawan suka zo suka kori dubunnan sojawan Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Faransa, da su kuma da hannunsu su sojawan Mali sun karɓi Mali. Yanzu ba abin da ya musu saura sai wani ɗan ƙaramin ɓangare da yake kusa da border ƙasar Algeria, kuma har yanzu abin da ya sa ba su ci mushi ba don kar su shiga yaƙi ne a tado wani abu daban tare da ƙasar Algeria. Kun sani da cewa ƙoƙarin da ƙasar Mali take na bunƙasa arziki, Mali ta amshe wurin tona arzikinta na zinariya daga kamfanonuka na su Canada da Australia wanda ba su bunƙasa ƙasa. Mali ta buɗe wurin haƙo lithium wanda a farko ne a duka tarihin Mali. Mali mun gani wurin kula da ɗan adam suna ƙoƙari a riƙa sayo abubuwa na buƙatan yau da gobe. Mali wurin tsaro ba a ma magana, wanda ku yanzu kuna zance ya tawarwace ko ya sukukuce kamar yadda kuka rubuta a rahoton ku, suna nan suna gyara duka tafiyansu yadda suke. Alaƙansu da ƙasar Rasha mun gani cewa da wanda suke yi a cikin Mali sosai sun samu sun kwantar da hankali a cikin ƙasashensu. A nan menene DW za ku zo kuna yi mana irin wannan rahoton na ƙarya wanda ku kun sani, ku da ya kamata ce 'yan uwanmu ne, Hausawa ne da kuke aiki a wayannan gidan tashoshin, tunda nan muna magana gefen Hausa na wayannan tashoshin ne, amma kuma ga kunan dai sai kawai a ce Allah wadanna ke lalace. To lokaci ne da ya kamata gaskiya ƙasashenmu mu ɗauki mataki kamar yadda aka ɗauki ma RFI mataki, ya kamata a ɗauki ma wannan jaridan DW mataki da cewa kawai rahoto ne na banza suke yaɗawa a ƙasashenmu na AES gaba ɗaya, ba ma ƙasar Mali ba kawai. Idan mun dawo kuma cikin labarunmu a cikin gida, General Tchiani ya haɗu da jakada na ƙasar Egypt wanda ya ƙare aikin shi, ya zo ya yi bankwana ga shugaban ƙasarmu na Niger, kuma da fatan sabon jakada wanda za a kawo a cikin Niger daga ƙasar Misira zai zama to jakada ne wanda zai yi aiki don ƙasa, tun da wannan jakadan mun san shi kuma abubuwa da yawa yi ya ɓata alaƙa tsakanin ƙasar Misira da ƙasar Egypt. Da fatan sabon jakada da za su aika su ƙasar Misira zai kula ya kama don a gyara alaƙu don mu mu ƙaru, su ma ƙasar su Misira ta ƙaru. Zancen gyaran intanet a cikin Niger, abu wanda babu wanda baya kukan intanet a cikin Niger. To mun gani ministan sadarwa, ministan na communication ya halarci biki da aka buɗe wani wuri wanda ake kiran shi IXP, EXP. IXP a turanci shine ake kira Internet Exchange Point. Kamar yadda kuke gani cikin wannan hoton, menene amfanin shi? Amfanin shi shine da cewa harkar internet tana hitawa ne daga nan zuwa can. To kahin ta hita daga gida zuwa wani gida na biyu, dole sai ta bi wani wuri da ake kiran shi Internet Exchange Point. Wurin nan shine matattarar duka internet, shine matattarar duka wasu communication, kaman feu rouge ce na tafiya a bisa hanya. To in ƙasa bata da shi, yanzu idan wani ya aika abu daga anguwa ma zuwa anguwa a cikin Niger, sai ya yi aiki Da IXP na ƙasashen waje. Wani bin ku diba, misali a ce a Niger, amma sai mun aiki da wata ƙasa a Turai ko kuma a Amurka. Abun da yake ƙara rashin sauƙin internet, abun da yake ƙara tsadar internet. To yanzu an buɗe wannan gidan a cikin Niger, wanda zai zamanto kenan insha Allah zai ƙara ma internet sauri, sannan kuma zai rage ma har tsadar internet, tunda daga hukumar da kanta da su kamfanonin abun zai rage musu tsada, sannan kuma dole ne su rage ma 'yan ƙasa tsada. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Niger kinmu, wannan ofishin na IX Point ba mu da shi a da. An gina shi, ya ɗan fara aiki daga 2012 zuwa 2015 da hukumar CEDEAO suka tallafa aka buɗa shi, amma a rahoton da ya fito a 2024, wannan gidan IXP na Niger baya aiki, sababin da ya sama muka yi ta ganin tsadar intanet da rashin kyan intanet. To wannan cikin neman gyara ne da ake yi, ha ana zancen ai cable optic wanda za su haɗa ƙasar Chadi da Niger, kuma Niger za ta yi wuri central na data inda za a riƙa kula da traffic na internet. Abu ne mai wuyan ganewa, amma duk wanda ya san internet ya sani cewa wa'annan abubuwan su ne abubuwa masu muhimmanci don a yi sécuriser, don a tsare duka wasu bayananmu na cikin ƙasa, don a sauƙaƙa internet cikin sauri kenan, internet ta yi sauri, sannan kuma har ma a rage farashin internet. Amma gyara ne wanda sai ya ɗan kwan biyu, ba abu ne wanda za a zo a ce kawai cikin wata ɗaya ko wata 2 zai ƙare ba. Minista dai gashi yana matuƙar bakin ƙoƙarin shi. A AES, mun gani Firaministan ƙasar Burkina Faso ya kai ziyara ga Firaministan ƙasar Mali cikin ziyara na aiki da ya ta yi. A wurin zai ziyarce-ziyarce wuraren aiki, hamma daga baya zai haɗu da shugaban ƙasar Mali, Général d'armée Assimi Goïta. Zancen Firaminista, mun yi maganan sabo, zan yi maganan tsohon Firaministan Mali, Dr. Choguel Maïga. Mun gani da aka ce an tseda shi a gidan shi, baya iya fita, hukuma tana bincike a kan shi. To sai wasu suka yi magana na cewa ai kamar yana da alaƙa ne da zancen juyin mulki nan da aka so a yi a Mali. A'a, bayani da ya hito shine na cewa tsarewar Choguel Maïga da aka yi, kuma binciken da ake yi mishi na zancen cewa ne ana tuhuman shi ko ana binciken shi da cewa ya yi wasa da kuɗin ƙasa lokacin da ya yi prime minister, ba shi da alaƙa da harkan da aka yi a lokacin juyin mulki. Abu ne na harkan kuɗin ƙasa da ana nan ana bincike a ciki. Har yanzu ba a kai shi wani kaso ba, ba a kai shi wani riba, amma dai ana kula da shi, ba iya zarganiya, kuma ba a zo mishi wasu visit da sauransu. Da lauyoyin shi suna nan suna bibiya. Shi da kanshi a wani rahoto da aka hido daga page shi a bisa X, suka ce ya ce a demokarasi ko kuma a tafiyan rayuwa na politik komi yana iya faruwa. To shi dai insha Allah ya yarda da kanshi kuma zai hita. Shine kamawa ko kuma shine tarewa da aka yi ma Dr. Choguel Maïga, bincike ne na harkan kuɗin ƙasa, ba bincike ba ne ko kuma ba kamuwa ba ce don yana da baki da tarzoma ta juyin mulki da aka so a tado a ƙasar Mali. Sai da ƙarshe kuma abun alfahari a ƙasarmu da muka gani ana cancanza hanyoyi da sunayen wurare, a yi musu sunan mutanen ƙasarmu Nijar, jarumanmu ƙasarmu Nijar. A cikin garin Niamey mun gani da aka je aka cancanza wurare, aka sa sunaye shahararru ko kuma wanda suka yi abun a zo a gani a ƙasarmu Nijar, irin su Amma Ali Shebu, irin su Absu Garba, su Jadu Seku, irin su Sarki Malam Yunusa na Damagaram, wanda shine ma fondateur, shine ma ya tado da farkon masarauta ta Damagaram. Wannan cikin gyare-gyare da ake, wannan cikin kuma labarurruka kenan namu na Nijar daga na ƙasashen mu na AES. Sai mu haɗu da ku a sauran labarurruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.